Wani Indiya wanda yake karantar da Islamic Studies a wata jami'a daga cikin jami'o'in ƙasar nan ya shaƙu da 'ya'yan musulmi ƙwarai da gaske a ƙasar nan, yadda har suna kai da komawa suna shiga gidan shi, yara ɗaliban shi suna shiga gidan shi. Yana da 'ya budurwa ta taso Indiya, sai wani ya ganta yana so, wani yaro. Shi kuma wannan ya ce in Allah so zai bashi. Ana ta mamaki, shi kuma wannan yaro ana ta mai murna, "Oh, kai ka more, Indiya har gida za ka auri Indiya, oh la'ila, ai ka aure kaza kaza kaza, mijin Indiya." Ana ta mishi abin nan dai haka. Ran nan sai wani Indiya abokin wannan malamin sai ya zo gidan shi, ya samu wannan suna taɗi, ya ce, "A na ga wannan yaro." Ya ce, "Ya na yi alkawari, na yaba da hankalin shi da addinin shi, zan bashi." Sai ce ba su da tauhidi, baƙar fatan nan ba su san Allah ba, su da tauhidi. Ya ce, "Ka gwada shi wata rana in ya zo, ka fito cikin ɓacin rai ka nuna cewa ta mutu, ka ga yadda za ka ga aiki da cika ran nan." Ya ce, "Ka wannan yaro ya san addini, yana da ƙwazo." Ya ce, "Ka gwada shi tukuna." Haka aka yi. Wata ranko ya zo, ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tuwfiyat, ta mutu." Ana faɗi kawai sai mimmiƙe, sai mimmiƙe, hau birgima, majina ne, menene, duka gashi abubuwa komai ya kwaɓe. Ya ce, "To tashi, in na sake ganin ka gidana sai na ci ubanka, tun da ba ku da tauhidi, sai getsi nan ne, kaza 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 kaza." Ya kore shi. Ya ce, "Dama an ce ba ku da tauhidi, gashi kwana gani." Kun ga wannan magana da na kawo tana da alaka sosai da abin da muke yi. Ka natsu duk abin da ya sa nan kasuwar Sabon Gari an taɓa yin gobara, ina jin yau wajen shekara 22 ko 23, that was 1973, 78 ko 70.